Application guda 10 wanda ya kamata a ce a wayarka ka saka musu security. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku wasu application ne guda 10 wanda ya dace a ce in dai har akwai su a wayarka, to ya kasance da security akan su saboda tsaro. Dan uwa, wannan application ɗin ga su nan guda 10 wanda za mu faɗo muku, kuma sannan za mu faɗo muku dalilin da ya kamata a ce ka saka wannan application ɗin security. Dan uwa, ka manta, idan wani na farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech, ka manta kai subscribe, ka danna alamar kararrawa domin kasance da dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Idan kuma kana kala ne a shafin mu na TikTok, kai following ɗin mu, ko a shafin mu na Facebook, kai following ɗin mu. Application na farko wanda ya dace a ce ka saka masa security shine WhatsApp. WhatsApp, na tabbata da kowa ya san WhatsApp, kuma kowa mafi yawan mutane a duniya suna yin amfani da wannan manhajar ta WhatsApp domin tura sako da ansar sako na message ko na bidiyo ko da dai sauransu. Wannan WhatsApp din da ya kasance sirrinka ne, kana da lambobin mutane, kana iya tura mutane, kana iya saka status kamar mutum 100, mutum 200, mutum 50, mutum 20 su kalli wannan status din da kai. To ya kamata a ce kai wannan account din naka ya kasance da security a kansa. Ko da a ce mutum ya buɗe security wayarka, to ba zai iya cire wannan security na WhatsApp ba. Saboda menene? Saboda tsaro. Akwai abubuwan da zaka iya ajiyewa na sirri, akwai wanda zaka iya magana da shi ta sirri, to wannan zai iya zuwa ya ga wannan magana kuma sannan ya fito maka da ita, ko ya ɗauki wani recording din da kuka yi a WhatsApp ya ɗauko ya fito maka da shi, ko ya ɗauka abu ya shi ya zuwa kansa, kuma sannan kai ba tare da ka sani ba, sai dai ka ji fita abin ka rasa ta ina wannan abin ya fita. To a wa'innan dalilan da dai sauran dalilai, ya kamata a ce WhatsApp ka saka masa security. Manhaja ta biyu ce nan manhajar Facebook. Manhajar Facebook, ka sani manhajar Facebook ita ma babban manhajar ce wacce ake ya kasance ana yin posting a ciki. In ya kasance kana da manhajar Facebook, to kai ma shi ma dai community website ne wanda za a iya ɗauka a tura abu, a tura sako ko bidiyo da dai sauransu, wanda za a iya tura shi ma. Yi wannan ma yafi WhatsApp hatsari, domin shi za ka iya tura abu public ne. Idan ka tura abu public, mutane da yawa za su ga wannan abun. To ya kamata a ce ire-iren wannan application din, bari mu faɗo muku na gaba inda ya kamata a ce duk sai ya kasance cewa an yi musu irin waje ɗaya, ko kuma in ce an yi musu irin waje ma'aji ɗaya, kamar da Facebook da Instagram da Twitter, har ma da wannan babban manhajar mai suna TikTok. Za ka iya barin YouTube domin da cewa mutane ba za su zo su yi maka uploading ba, domin su kafin kai uploading a YouTube, gaskiya dai za a gani cewa ba mutane ba wasu mutane sai kai musu uploading din bidiyo a kan YouTube kafin a samu wanda zai maka uploading din bidiyo a kan YouTube. Amma idan ya kasance an yi maka uploading din bidiyo a kan YouTube, to wannan abu ne mai hatsari, shi ma kamata a ce ka saka masa security. Sai kuma application na shida wanda ya dace a ce ka saka masa security shine Photo Gallery, wanda wannan application ne wanda ya kasance cewa za a ga gallery ka na hotunan ka, za a ga dukkanin wasu hotuna da suke kan wai kayi hoto ne na kannan ka, na yan uwanka da dai sauransu, kayi hoto ne na sirri haka. To mutum ko inda suna zuwa ko za su shiga cikin hotuna da suke za su kallon maka hotuna na wayarka. To ya kamata a ce kasance cewa ka saka wannan dukkan wani gallery da ya kasance da hoto ne in dai a wayarka ne, to ya kamata a ce ka saka masa security. Kar ka bari wannan abin ya wuce ka baka saka security ba. Kar ka bari ka wuce ka gama kallon wannan bidiyon ka fita baka saka wa'annan dukkan wa'annan application da security ba saboda tsaro. Application na bakwai mai matuƙar muhimmanci shine Gmail. Dukkanin wani manhajar da za ka karɓi sako, ka tura sako, musamman ma na Gmail wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda ya kasance cewa abu ne wanda ya kasance cewa za a iya rusa ka ko ba da tura sako ba da ansa sako, za a iya maka wani illar da ba kai da kanka baka sani ba. A bayyane dai yake, ya kamata a ce kai ka saka security a manhajarka ta Gmail wanda take tara maka saƙonni. Abu na takwas shine Notepad. Notepad, kowace waya tana zuwa da Notepad. In baka san ma Notepad ba, to ya kamata a ce yau ka san Notepad. An yi Notepad ne domin rubuta wasu abubuwan da ka sani, ko kuma wasu abubuwan da ka koya, ko kuma wani abun da za ka yi zuwa wani lokacin, wanda waya zai iya sanar da kai, zai iya maka alarm da cewa za ka yi kaza lokaci kaza, ko kuma kana yi kaza lokaci kaza, ko ka yi rubutu kaza lokaci kaza, za ka ci gaba da shi da dai sauransu. Wannan kaɗan ne daga cikin amfanin Notepad. To shi ma ya kamata ce ka saka masa security saboda irin sirrinka da zaka riƙa rubutawa a ciki. Application na tara shine File Manager. File Manager na wayarka wanda ya kasance cewa idan ka shiga wajen za a ga dukkanin wasu foldojinka, za a ga wasu foldojinka na wayarka gaba ɗaya. Ko menene za a iya gani, bidiyo, audio da dai sauransu, komai da komai za a iya gani a wannan File Manager din. To ya kamata ce ta ma ka saka mata security. Abu na gaba kuma da ya dace ce ka saka mata security, duk da dai baya cikin wannan lissafin, ita ce Xender. Ya kamata ce ka saka a Xender ka security, domin ko da ce ka saka wancan application din security, duk abin da ya zamo cewa hoto ne ko bidiyo ko waƙa, to dole ne idan aka shiga Xender wannan abin zai fito.
Ita ma ya kamata a ce ka riƙe ta da security, ka saka mata a security. Sai kuma abu application na 10 shine video play. Video play na san dai a bayyane ma yake, ya kamata ce ka saka wa video player security kamar su MX da dai sauransu. Ya kamata a ce ka saka musu security wanda ya kasance cewa mutum ba zai iya shiga maka wajen bidiyon ka kai tsaye ba. Kai wani bidiyo na sirri ko kuma.